Bismillahirrahmanirrahim. Kalubale na kashi na 5. Tsaye Azad ya gabanta lokacin da take ƙoƙarin haurawa ɗin. Ta gefensa ta raɓe za ta wuce, ya ƙara matsawa ya tare mata hanya. Wasu hawaye ta ji sun fara bin kuncinta. Cike da bala'i ta ce, "Kai ma ka zo ne ka sake jiƙa ni? Ko kuwa ka zo ka dake ne, tunda ku ba ku san darajar ɗan adam ba? Last da na duba na ga yadda kuke da komai a jikinku, haka nake da shi. So menene nawa? Kuna tunanin ni dustbin ɗin ku ci da za kuna zuba duk wani trash da kuka kwaso koko? To wallahi waccan yarinyan, ko ni ko ita, sai na ci ubanta." Ta karasa maganan tana mai jin wani kuka na neman ƙwace mata. Ƙara bi ta gefensa ta za ta wuce, amma ta kasa sakamakon hannu da ya sa ya riko nata gam. Kallonsa ta da jajayen idanunta, sannan ta kalli hannun nata da ya riƙe. Da hanzari Widad ta tura Hazal da ke gefenta har tana faɗuwa. Ko ta kanta bata bi ba, ta wuce don son sanin menene Azad yake. Hannun Walida da Benazir suka ba wa angry Hazal, wanda bata isa ta nuna ba a gaban Widad din. Kafin Widad ta isa gare su, har ya janye Dina din sun bar gurin. Wani guri daga can baya da babu gilmawar jama'a ya ja ta, duk da kuwa da take ƙoƙarin ƙwace hannunta. Sakin ta yana kallon ta. Kallonsa ita ma take kafin ta ce, "Eh, ina sauraron ka. Ban san damuwarka da fincika ni ba. But anyways, tell me, yau wani irin warning ne zaka bani last, tunda last warning ɗinka na bi ban nuna na san ka ba. Sai yau na menene, na wacce shiɗaniyar yarinyar ne hala?" Rasa abin faɗa idan shi ma bai san me zai ce masa ɗin ba. All he knows shine yana ta faɗa da Widad ne for her own good. Like bai san me yasa cikin kwana biyun nan da yake jin Hajiya Babba na yawan yabanta ba yake son ya santa. Suit ɗinsa ya cire ya miƙa mata yana mai faɗin, "Ki sa wannan saboda sanyi." Kallon suit ɗinsa ta yi sannan ta sa dariya ta ce, "Ba fa muna cikin wani movie bane ba or something. Just stay the fuck away from me 'cause I'm dealing with a lot lately, so spare me your fake concern saboda you're not a better ass." Jiya ta dan barin gurin ya sake riko hannunta. Kallon hannunsa da ke kan nata ta a karo na biyu. Saurin saki ya ce, "Ki yi haƙuri. I'm having a party at home yau." So, ta tambaya a wani sauti na ko a jikinta. Dan sosa kansa ya ce, "Ina son ki zo as a guest. Like bana son friends ɗin su san kuna aiki a gidanmu ne." Naɗa hannayenta biyu tai tana kallon sa. "Well, point of correction, your friends. Sannan wani party ɗinku da kuma menene bai dame ni ba. Beside ni ma'amalar cikin kuma ba son ta nake ba. So idan wani cin mutunci ne ma kuka shirya min, to Allah ya fi ku. Ka sake wani hanyar a matsalanka ba nawa ba. Idan wai an san mu mai aiki ne a gidanmu, ba damuwa ne ba, tunda ba barayi ne mu ba. Kuma mu 'yan adam ne kamar yadda kuke 'yan adam, kuma sannan muna da self respect. So dan Allah, yadda muka fara mu ci gaba, kakka ƙara ma struggles ina nauyi. Dan masu kuɗi." Tana kai aya ta bar gurin tana mai sake-sake a ranta. Ta san tabbas Azad is after something, tunda duk gidansu babu lalataccen fitsararren yaro irinsa. Ajiyar zuciya Azad ya bayan barinta a gurin, a fili ya furta, "I mean no harm fa. Babu abin da zan miki na cutarwa." Yana wannan tsayuwar yana kallon hanyar da ta biya ji an masa kiss a kumatu. Jiya idan ko ba a faɗa masa ba ya san Widad ce. Sakala hannunta ta yi a wuyansa tana mai faɗin, "Baby, me yasa kake son ƙazamar yarinyar can Dina? I don't like her fa, and idan baka taya ni bullying nata ba, bai kamata kana hanawa ba, 'cause ɗazun can na so ka bar ta ta hawo saman nan na cillo ta kowa ya huta. I just hate her 'cause ka daina ma kana ka daina kana ƙara min tsanarta. Saboda duk abin da yake around yarinyar nan na tsane shi. Na tsane shi, kai kuma kaga I love you so much to the extent that bana son yarinyar nan ta haɗa ni da kai." Rana ta farko da ya fara jin haushin Widad kenan. Cire hannunta yi daga wuyansa ya ce, "Stop it, Widad. Last I remember you are my ex. Da haka ki daina acting kamar muna da relationship ne tsakaninmu. We are just friends. And na faɗa miki I'm young for commitment. I mean, we are young. Gobe nake da 16 and you are just 15. So please." Jiya ya barta a gurin ranta ɓace. Ita rayuwarta a Turai ta yi ta and she's exposed to relationships, so bata ga wani abu ƙarancin shekarunsu ba. 'Cause tun tana 10 years ta san menene boyfriend. And best friend ɗinta da ke ƙasar da suka baro already ta yi losing virginity ɗinta to boyfriend ɗinta at 14. So menene aibu? Already ta san desires 'cause she exposed to fun videos, tunda waya bata san menene waya ba. Take riƙe ta. So menene abin da adult suka sani wanda bata sani ba? Azad kawai take jira. Ta rasa kuma me yasa yake mata haka. Kwafa ta bar gurin ita ma tana karasawa a ranta sai ta yi winning over him. Washe gari Saturday, decorating na garden area da ta ga ana yi ne ya tunasar da ita wai za a yi birthday din Azad. Tana zaune a ɗaki tana duba assignment ɗin da aka basu, Isan ta shigo ta ce mata Hajiya Babba na kiranta. Babu musu ta aje littafin ta tashi da zuwa amsa kiran Hajiya Babba. A zaune tarar da Binyamin a falon, gefe guda kuma Hajiya Babba ke zaune. Da sallamarta ta karasa zama ta gefen Hajiya Babba ta gaishe ta.
Sannan ta mai da kallon ta kansa ta ce, "Ya Bilya, ina wuni?" Irin bai expecting abin da ta ce daga bakinta ba, haka ya juya. Isan ne da ke baya ta kwashe da dariya sakamakon kasa riƙe dariyarta da ta yi. Cikin fushi ya taso yayo kanta yana mai faɗin yau sai ya karya ta. Bayan Hajiya Babba ta shige tana mai faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri." Tashi Hajiya ta riƙe sa ta ce, "Yo, menene abin fushi a gaisuwa? Amma dai Hajiya, ke ma kina jin gaisuwar, kin san ta raini ce ko? Kina ji fa yadda take bata min suna wai Bilya. Hajiya, can you imagine? Sannan ni ba yayanta ba ne, kar ta sake kira na yaya, talk less of Bilya. Allah Hajiya, zan zane ta gidan nan." Yana kai aya ya fice a ɗakin yana mai jin haushin alakar da Hajiya ta kulla da Dina. Wuraren 4 suna zaune a ɗaki ita da mamanta da ke ɗan faman ciwon kai. Mama Kalti ta shigo. "Har yanzu kan ne Zainaba?" Kaɗa mata kai ta yi alamin e. "To, Allah ya ƙaro sauƙi. Ke Dina, ta so ki taya ni serving drinks a gurin party can, tunda ita mamin naki ba ta jin daɗi. 'Cause ita Hajiya ta ce ta yi aikin." Saurin miƙewa mami ta ce, "A'a, zan iya, bari na je sai na me ɗin." Rike hannunta Dina ta ce, "A'a mami, menene amfani na? Na san me kike yi ma, wai ko dan akwai 'yan makarantar mu? Wallahi mami, ni babu komai ne, menene abin ɓoyewa? Koman daren daɗewa za su sani. So kawai ki sa a ranki 'yan makarantar mu sun zo gurin aiki na." Murmushi mami ta mata ta ce, "Allah ya yi albarka." Da aka tabi Mama Kalti don fara serving 'yan makarantar su kuma matsalar rayuwarta. Ta san it's not going to be funny, but nevertheless she's doing it. And za ta ba wa dukkan wanda ya bata kashi a wajen makaranta, nan ba cikin makaranta bane ba. Ta san step ɗin da ta ɗauka ba zai haifa mata da ɗa mai ido ba. Amma still ta danna zuciyarta, ta san ko ba daɗe ko ba jima za su san dan ita 'yar mai aikin gidan ce. Cart ɗin da ke ɗauke da drinks ɗin ta karɓa a hannun Kaltu ta fara turawa. Ji ta an riƙe abin gamgam. Jiya ta kalli sa. Dan murmushin da bai kai zuciya ba ta ce, "Birthday boy, ka ce kai ne da kanka. Kada ka damu, go and have fun, yanzu zan zo na kawo muku drinks 'cause aikin mu ne." An cinje leɓa ɗin sai ya ce, "Dina, please." Kallonta ta dawo da gare sa jin yadda ya furta sunanta. Ita ta rasa gane menene matsalar Azad. Kwana biyun nan bata san me yasa yake mata kutse a rayuwa ba. And she believes ko ma menene abun ba mai kyau ba ne ba. It's not a good sign. Kallonta ya ce, "Dina, na san I was a jerk toward you and I'm very sorry because that's me, na sani. But a kanki ban san me yasa nake son jin bani son wani abu ya same ki ba, musamman a hannun 'yan makarantar mu. I was happy for you da kika samu school ɗinmu, but I did all I did saboda ki ce kin haƙura. And had it been kin yi haka, I will ask grandpa ya sake miki wani makarantar mai kyau. Because trust me, Orchid is not for you. Saboda yaran ɗin nan mind ɗinsu is corrupt. A duk lokacin da suka san ke wace ce, it wouldn't be funny. But a yanzu since we are this far, I decided to stand by you. Because na gane guduwa ba shine solution ba. Just count on me, na miki alƙawarin zan kare ki." "From who?" Muryar Widad ta daki kunnuwansu. A tare suka juya inda ta karaso cikin wata matsatsiyar gown ɗinta wadda da kaɗan ta wuce gwiwa. "Me ke faruwa a nan?" Wani kallo take ma Dina in confusion kafin ta nuna ta da yatsa ta ce, "What's going on here? I mean, me kike yi a gidan nan and what's that?" Ta nuna cart ɗin da ke gefe. Dan murmushi Dina ta ce, "Oh, I'm very sorry, yanzu kika sani?" Wani kallo Azad yake binta da shi na please, amma ta ɗauke idanunta daga kansa ta mayar kan Widad ta ce, "Remember wani zuwan ki gidan nan da kika yi har kuka yi faɗa da Azad? Wasu mata biyu da yarinya suna ƙofar shiga gidan su Azad. Har kika bangaje su kika wuce a lokacin wai ke mai zafin kai, remember? Tuna, ina son ki tuna 'cause ina jin wannan shine last zuwan ki gidan nan. So that little girl was me. An kusa da ni mamana ne, sai mata da ta mana hanyar gidan nan. To cut it short, mamana tana aiki ne a gidan nan. Yeah, mamana wadda ta haife ni, she's a maid here and I'm her daughter. A yanzu da kika gani, I'm on my way to serve you guys as a maid daughter. And yes, ba sai kin yi stressing kwakwalwanki ba, na samu scholarship ne ta hanyar kakan Azad." Rike handle ɗin cart ɗin ta ce, "I guess wannan expensive jarida da kika yi coming across for a long time ne, baki taɓa coming across ɗin irin ta ba. Da haka ki ji daɗin karantawa da kuma rabarwa. But mind you," kashe mata ido da ita ce, "don't mess with me. You've had enough fun." Tura cart ɗin ta yi, ta bar gurin tana mai jin ta free. Kallon Azad Widad ta yi kafin ta fashe da wata irin dariya ta ce, "Azad, why didn't you tell me all this while? Me yasa baka faɗa min ba tuntuni? Oh my God, it's gonna be fun." Takawa ta fara dan gurin gurin tana mai shirya abubuwa da dama a ranta. Riƙo hannunta Azad ya ce, "Widi, don't mess up my party. I'm warning you." Ya dariya ta ce, "Come on Azad mana. I won't mess up your party, sai dai na spicing nasa. Oh, come on honey." Barin gurin ta tana murmusawa. Yana ƙoƙarin binta ya ji muryar Binyamin da ya tsinci duk abin da ya faru yana mai faɗin, "Me ke faruwa a nan?" Gyara mood ɗinsa ya ce, "Bro, nothing, kawai muna magana ne." Na kallon sa ya kafin ya ce, "Oh, okay."
Kafin ya bar gurin yana mai taro abin da ya faru a kansa. Babu wani fargaba Dina ta kutsa kanta gurin. Take waɗanda suka santa suka fara kuskus, musamman wanda aka ganta tana tura drinks, sannan gashi ta fara serving. "Attention!" Muryan Widad ya karaɗe gurin da mic ɗin da ke gurin. Ko ya mayar da hankalinsa gare ta don sun san it's something huge. Folding hannaye Dina ce tana mai kallon Widad. Ci gaba Widad ta yi tana cewa, "Ina son ku yi welcoming maid ɗinmu ta yau, and trust me, y'all gonna be shocked 'cause I was too. Meet Dina Usman Ali, a maid and a daughter of a maid in the Maikudis mansion. I know a lot of you are curious to know who she be, so here I am telling you all who she be. So enjoy your party in the company of Dina the maid." A take guri ya kaure da dariya, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa. Ita dai Dina bata ce komai ba illa murmushi da ta yi ta ci gaba da aikinta. Dan ko kaɗan bata ji zafin abin ba a zuciyarta. A hankali kowa ya ci gaba da al'amarin gabansa, inda Dina kuwa ta ci gaba da kai kawo wajen serving nasu. Kiran sunanta Widad ta tana mai faɗin, "Maid Dina." Dago kai sai ta kalle ta. Alamu Widad ta mata da hannu kan ta zo. Mama Kalti ce da shigowanta kenan ta ce, "Dina, oya maza jeki jeki, kamar Widad ke kiranki, ina ji tana son wani abu ne. Dan Allah maza kar mu yi abin da Hajiya za ta yi complain, bari na je na kai wannan empty tray din a ƙaro snacks ɗin nan." Babu musu Dina ta ce to, ta nufi gurin Widad ɗin. "Kawo min pizza ɗin can." Kallon pizza ɗin Dina ta ganta ta mafi kusa da Widad ɗin. Dana zuciyarta ta ƙarasa. Ta sa hannu kenan za ta ɗauko plate ɗin ta saka slice ɗin pizza ɗin a kai. Widad ta sa mata kafa ta faɗa kan table ɗin da ke kunshe da snacks ɗin. Sai kuwa kanta ya shiga cikin bowl ɗin ice cubes. Dagowa ta cikin fushi, wani takaici na mata yawo a wuya. Musamman ganin yadda su Hazal ke mata dariya, wanda na kusa da su ma suke taya su. A take zuciya ta kwashi Dina ta ɗauko glass cup ɗin da ke ɗauke da grape juice ta watsa a jikin maid gown ɗin da ke jikin Widad. Bugu da ƙari kuma ta ɗauke ta da wani kikitaccen mari ta ce, "Wannan bashin da kike bina ne na baya. Kina marin da kika taɓa min? A ina son ki sani nan ba makaranta bane ba." Duk abin da suke a idanun Azad, wanda hankalinsa rabi yana kan Dina, inda ɗaya ɓangaren kuma abokansa suka riƙe sa da wani abin daban. Bai aune ba sai gani ya sun kaure da faɗa, inda Widad ke kuka tana mai hankaɗa Dina. Take kuma ta hankaɗa ta cikin pool ɗin da ke gurin. Wani irin ihu Dina ta sa jin tsundum cikin ruwa tana mai faɗin bata iya swimming ba. Ai kamar me suka fara mata bidiyo don kamar larurar su kenan. A ga wallanka a ɗora ka a media. Har sai da ta yi ƙasar ruwa babu wanda ya yi ƙoƙarin kai mata ɗauki cikin su, don su abin dariya ma ya ba su wai bata iya ruwa ba. Gudu da ƙarasowar Azad duwa gurin yayi daidai da faɗawar Binyamin cikin ruwan. Dip gurin yayi lokacin da Binyamin ya fito da ita ɗauke a hannunsa. Guda ya bama wani kallon banza kafin ya mai da kallonsa kan Azad, wanda shi ma yake ɗauke da fargaba har lokacin ya ce, "Azad, ka biyo ni." Babu musu Azad ya mara masa baya, dan ya san yau ɗin gaman nasu ba zai yi kyau ba. Kai tsaye faɗin su yayi da ita, Azad na biye a bayansa, a zuciyarsa babu daɗi. Allah ya sa Ammi ba ta gidan. Da haka ya ajiye ta a babban falon da ke gidan, ya mai da kallon sa kan Azad ya ce, "Je kira Isan ta taimaka mata." "Eh brother, I guess tana buƙatar mouth to mouth ne." Rike ƙugu Binyamin ya ce, Ina shi yasa na ce ka kira Isan ta taimaka mata. Ko kuwa ni kake so ko wani zai bata sai na ji." Bai ƙara wani musun bai nufi cikin main gidan don kiran Isan. Abubakar ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Kalle ɗaya ya musu ya ɗauke kai zai wuce. "Kai, zo nan." Babu musu ya taka don amsa kiran yayan nasa. Allah ya yi sa mutum mai ɗan banzan miskilanci. Shi sa baya shiga sabgar kowa, don magana ma shi kawai ta dame sa. Me ya haɗa yarinyar nan da wancan mai kama da mayin? Licking lips sai ya ce, "Bro, how shall I know? Widad is always a bully. Ita nature nata ne. So about Dina, ban san me ke tsakanin su ba. Maybe ka tambayi Azad, shine dan ajin su." Yana rufe baki si Isa na sakowa inda take faɗin, "Yanzu shine babu wanda ya ko mata pressing kirjinta ne, 'cause ta sha ruwa ne, kuna so ta mutu ne?" Dan tsaki Binyamin ya ce, da muna so ta mutu da baki ganta a nan ba. And last I remember, she's not our muharrama, so why should we touch her boobs? Spare us the doctor shit and tend to her. Karasowa ce tana mai bata taimako ta hanyar pressing mata kirjinta kafin ta ce, "Last I remember, brother, ban ce ku taɓa boobs ɗinta ba." Tsaki ya bar gurin yana mai cewa Azad ya biyo sa, wanda ya rasa dalilin da ya sa yayan nasa ke ta umartarsa da ya biyo sa. Sai da suka je compound ya kalli Azad ɗin da serious face ya ce, "Menene yake faruwa?" Sniffing Azad ya ce, "Brother, ban san ya zan faɗa maka ba, amma Dina tana shan bullying hannun su Wida saboda status nata. So yau ne Wida ɗin ta san Dina suna aiki a gidan nan. So shine ta faɗa ya shiga tsakanin su, Dina ta yi backfiring, which she never did." Shiru Binyamin yana mai jin wani bakon lamari a zuciyarsa dangane da abin da Azad ɗin ya faɗa masa. Amma lokaci guda ɗaya dan ne abin ta hanyar faɗin, idan da kwaɗayi ai da wahala. Me yasa ba za su zauna a matsayin su da Allah ya sa su ba? Allah ya taimaki ka, I was fast, da tuni ta mutu, kaga ƙarshen kwaɗayi kenan. Imagine bata iya swimming ba.
Tsaki ya ce, "Allah ya kyauta," kana ya bar gudun. Bisa da kallo Azad yana mai jin rashin daɗin abin da Binyamin ɗin ya faɗa. Jiya ya dan komawa ya ji hankali ya ji halin da Dina ke ciki. Zaune tarar da ita jikinta lulluɓe da abin rufa wanda Isan ta ɗauko mata bayan ta bata dry riga ta saka. Hannunta kuma ɗauke da coffee mug. Zama ta gefen Isan da ke faman zaune tana mai ce ma Dina sannu. Kada masa kai kawai ce, bata ce komai ba. Ta ci gaba da sipping coffee ɗinta. "Ina big bro ɗin?" Isan ta tambaya tana mai kallon ƙofa. "Ya wuce." Uka jifa, ya yi serving nata ya kuma tafi. Kai, big brother na da moods kamar wani mai ciki. Shiru da ta tana son fahimtar abin da suke faɗa. Wanda zuciya take son ƙaryata mata ba Benyamin ne ya taimake ta ba. Salamar Ammi ce ta katse musu maganar da suke. Turiste ganin su Dina zaune sun sa Dina gaba. "Lafiya me aikin nan mara da'a take yi a falo na kan kujeru na? Tashi maza, tashi, tashi," ta faɗa tana mai takowa cike da kyama. An uban waya bata cup ɗin Binyamin take shan abu a ciki? Rike blanket ɗin ta yi bakin ta sake ganin rigan Isan jikinta. Gaban su Isan ta shiga ta ce, "Ami, please, ta faɗa full ne, shine brother ya saving nata ya kawo ta guri na, an ta jiki ne su na bata riga na ta cire jikakkun." Cike da bala'i amma ta ce, "Ai kuwa sai ta cire a ƙona, dan wallahi ba za ta jawo maki talauci ba, dan saka rigar ki da ta yi tsiya za ta iya rabar ki." Kama rigar ta tana kicici na son yagawa, inda Isan da Azad suka hau kiran sunanta akan ta yi haƙuri. Kuka Dina ta sa tana ganin Amina mata neman mata tsirara. Hankaɗa ta Ami ta yi bakin ƙofa da ƙarfi wadda ta faɗa daidai kafar Binyamin da shigowarsa kenan. Dago kai Dina ta yi cikin kuka ta kalli sa tana mai riƙe gaban rigar da Ami ta fara yagawa. Hannunsa sanye cikin aljihun wando, cikin nutsuwa ya kalli Amin nasa kafin ya mai da kallonsa kan Dina ya ce, "Ke, tashi ki ɓace min a gurin nan." A kiɗime ta kalle sa. Wani tsawa ya buga mata akan ta tashi ta fice a gurin. Da gudu ta tashi ta fice tana kuka. Kallon Amin sai yana mai takawa gare ta. "Ami, please, menene kike yi haka ma yarinyar nan? Salanta raina ki, kin san yaran talakawan nan da rainin tsiya. Na yi ɗinka da ke ni ka ji ubana munafiki, kana zagin su kana taimakon su. Na tsani yarinyar nan wallahi, da a ce a ƙarƙashi na take da tuna abincinta ya ƙare a gidan nan. Shegu irin maita." Tana kai ayar zancenta ta wuce sama tana mai jin zafi a ranta dan a wuya take da su Dina tun abin da ya faru. Barin gurin Binyamin ya nufi sashen su, inda Azad ma ya tafi gida yayin da Isan ta bi bayan amin su. Maganar Dina kuwa tana fita kai tsaye ɓangaren su ta nufa. Tsaye ta bakin ƙofar ɗakin su tana mai saisaita kanta gudun kar maminta ta fahimci tana da damuwa. Ta ji daɗi da ta da mami na bacci, don haka kai tsaye ta buɗe wardrobe ɗin su. Ta ciro doguwar rigarta ta material ta saka, ta cire ta Isan ta tura can ƙasan kaya. Washe gari bayan ta gama tattara musu ɗakin su, ta kalli maminta wadda ta ci sauƙi ta ce, "Mami, bari na je sashen Hajiya Kaka." "To sai kin dawo, ni ma bari na tashi na je da ɗan kakkama aikin da ya rage." "Mami, ki bari na dawo sai na yi, tunda jikinki ba wani daɗi." Tashi mami ta tana mai faɗin, "Bari ki ga je abinki, ni da kika ganna hakan nan kwana ɗaya ne ba aikin nan ji na yi dukka ba daɗi, yanzu kuma Allah ya bani lafiya sai na koma kan aiki ba." A tare suka fita. Ta a bakin sashen Hajiya Kaka take jiyo dariyar Isa tana faɗin, "Wallahi grandma da sake ban yarda ba." Salama ta yi ta yi bayan ta nemi izini ta shiga falon. Zaune Hajiya Kaka take a kujera ta mimmiƙe kafafunta, Isan na ƙasa tana matsa mata kafa, inda Binyamin ke zaune yana mai danna wayarsa kamar ma baya jin hirar da suke. Gaida su Dina sai inda Hajiya Kaka ta ce mai Isan, "Tashi, dama ba wai wani iyawa kika yi ba, gaba ɗaya yaran gidan nan ba ku wani iya tausa ba. Amma Dina kuwa hannunta Allah ya sa masa albarka." "Oh grandma, Dina za ta sukuni, za ki ga mai danna miki tsohuwar kafar nan taki." Ita dai Dina babu abin da take sai murmushi, inda rabin hankalinta na kan Binyamin wanda still hankalinsa na kan wayarsa. "Yaya Biliya, ina kwana?" Ta tsinci kanta da faɗa. A hankali ya ɗago idanunsa ya ɗora a kanta da mamaki. Dariya Dina da Hajiya Kaka suka saka. Aje wayan ya a cinyar sai ce, "Ke zo nan." Matsawa ta gefen Hajja inda ita ma ta inda da sabo ta saba da abin Biliya ɗin. Bata san lokacin da ta faɗa ba wallahi. Ganin ta makale ma Hajiya Kaka ne yasa ya ce, "Hajja, ki kama ma yarinyar nan kunne, Allah ta fita harka na. Kar kuma ta sake ce min Biliya ko wani yaya, 'cause we are not related, zan zane ta wallahi." Kalansa Hajiya Kaka ta ce, "To wai ni da kake ta kumfar bakin nan akan wani Biliya, shi Biliyan ba sunanka ba ne? Menene na damuwa? Kuma yaya ai girma aka baka." Daga can baya Dina ta ce, "Yo ni Hajiya, idan ma bai san yaya sai na bari na koma yallaɓai Biliya ai. Kuma ni dama godiya zan masa akan taimakon da ya min jiya." Wani kukin bakin ciki ya ji ta ƙara dagula masa wai suna wai yallaɓai Biliya. Bai bi ta kanta ba ya tashi ya fita, don muddin ya tsaya zai iya saba ma Hajja ba Madina ba. Kusa yana bala'in jin haushin Biliya ɗin nan da take kiransa da shi. In general ma shi baya son tana shiga masa harka saboda dalilai da dama. To masu sauraro, a nan za mu kwana.
Ku kasance da ni a kashi na gaba, mu kwana lafiya.